Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal ne, dan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Dan ƙasar nan yau din ne da turukan ba cikin sun kawai da ake kira ko a cikin ɗaya da turukan gwamnatin ne kawai na kuma ne shi da jihadi. Ni ba nufe ne, wannan shi ne bidiyo na 68. To na zo ga Lagos na da sai neman kar sana saboda kana zama ga Lagos a Oyibo Lagos da masallaci a Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallacin nan za ku tarar da sana'a shine sai dai soso ga wani shi ne sana'a. To yau ɗin nan shine game da wato hanya tsaka-tsaki da Allah za muna sallah a azumi a hukunta duk wani al'amura. Wannan kuma shi ne hanya tsaka-tsaki, yadda hanya tsakankana kana hanya Allah ke cikin hadisin Allah shine Alqur'ani, haka na hanya tsaka-tsaki yadda Allah ya zama mana hanya tsaka-tsaki a sallah, azumi, a hukunta duk wani al'amura, haka nan Allah ya zama duk annaba wanda su suka yadda hanya tsaka-tsaki hanya Allah ke cikin hadisin Allah shine Alqur'ani, haka na hanya tsaka-tsaki hanya Allah ke cikin duk hadisai wanda sai ko annaba su ko kwara hujja game da haka. Kaga Allah ya ce idan muka je cikin suratul Fussilat aya na 43 ya ce ma yuqalu laka illa man qad qila rusulun min qabl. Duk wani abin da nace muku shine nace ma annabawa da su zo kafin ku. Irin abin da nace muku shine nace ma annabawa wanda suka zo kafin. Gashi nan ga aya, ga nan. Ko me Allah ya ce mana shine ce ma annabawa da su zo kafin. To ko kwara hujja game da haka. Kaga na farko idan muka je cikin suratul hanya tsaka tsakin Allah sa mana, idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18 sai Allah ya ce wa qur'anan farraqna taqra wa lan nasi ala al-maqsam wa nazzalnahu tanzila. Idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18 ya ce allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una al-ahsana ulaika hadahum Allah wa ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa na suka bi barayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya kira, waɗannan su ne masu fahimta. Ka gani ko barayi mafi kyau. To ko kwara hujja da garta Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi kashi kenan. Ka gani ko ga ayan nan. Daga nan kuma idan muka je cikin suratul Lam ga ayan nan. Idan muka je cikin suratul Zumar din kuma aya na 55 ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhab baghtatan wa antum la tashurun. Yace ko barayi mafi kyau daga abin da aka sauko muku daga Allah kafin azaba ya zo muku lokacin da baku sani ba. Kaga barayi mafi kyau ko kwara hujja da garta Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi kashi kenan. Daga nan idan muka je cikin suratul Isra'il aya na 106 da kuma na 110. Aya na 106 ya ce wa qur'anan farraqna litaqra 'ala an-nasi 'ala al-muksin wa nazzalnahu tanzila. Yace Qur'ani ne mun raba shi kashi kashi, ga aya nan kun ga shi nan, mun raba shi kashi kashi domin saboda karanta mutane. Yace wa nazzalnahu tanzila, mun saukar saukarwa. Kaga ko Allah ya ce mun raba Qur'ani kashi kashi, to bari mu gani kashi nawa ne Allah subhanahu wa ta'ala raba Qur'ani. Kaga idan muka je cikin suratul Isra'il aya na 110 ga aya nan ya ce ولذق الله وعبد الرحمن أيما تدعوا له الأسماء والله الحسنى ولا تجعل في صلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا. Yace kira Allah ko kira Rahman da ko suna ka kira shi daidai da shi ne mai suna masu kyau. Sai doka na farko Allah ya ce wala tajal salataka, kada ka bai da salaka, ma'ana kada ku bai da salaka. Kaga wannan shine bari da sarfa. Doka na bi Allah ya ce wala tukhafidu, kada ka bai salaka, ma'ana kada ku bai salaka. Kaga wannan shine bari na bi da sarfa. Doka na uku sai Allah sai ya ce wabtaki bai da zalik suna ka ba hanya tsakana kana, ma'ana kuma hanya tsakana kana. Wannan shine bari na uku da sarfa. To kaga ni Qur'ani ya raba kashi uku. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku. To ko gani ko? Ta ilimi ba ya raba Qur'ani kashi uku bai da ƙarshe. Kun gani ko? To saboda Allah sai ya raba Qur'ani kashi uku, idan kuka kalla wannan ganye ga yana, kun ga shi nan raba kashi uku. Idan kuka kalle shi, barayin dama na ganye wannan shine barayi da Qur'ani, barayin hagu na ganye wannan shine barayi na da Qur'ani, layi na da ke tsakiyar ganye kun ga shine barayi na uku daga cikin Qur'ani. Saboda Allah sai ya raba Qur'ani kashi, kun ga shi nan da kyau, kalle shi da kyau. Sa'an idan muka zo gashin to ga yana, barayin dama na gashin to wannan shine barayi da Qur'ani, barayin hagu na gashin to wannan shine barayi da Qur'ani, layi da ke tsakiyar gashi kaga wannan shine barayi na uku da Qur'ani. Saboda Allah sai ya raba Qur'ani kashi uku, yasa gani ko wani za ku gashi araba kashi uku. Duk da haka nan bai tsaya. Daga nan idan muka zo cikin gani barayin dama na cikin mutum wanda Allah sa ta, kaga wannan shine barayi da Qur'ani, barayin hagu na cikin mutum wanda Allah sa ta, kaga wannan shine barayi na daga cikin Qur'ani, layi da ke tsakiyar cikin mutum, wannan shine barayi na uku da Qur'ani. Saboda Allah sai ya raba Qur'ani kashi uku, ya zaga kowane cikin mutum araba kashi uku. Haka nan kuma bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka je sama, kun ga idan kuka kalla sama, Haka nan idan kuka je cikin dabbobi da suke zama cikin da wanda suke zama gida da wanda suke zama cikin ruwa da kwarna suna kula kiyaye, za ku gan shi raba kashi uku. Kun gane ko? Kamar yadda Allah sa raba kwana kashi. Haka nan kuma idan kuka je sama, kun ga sama na da yanayi uku, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin da sama ke bulbulu. Kun gani ko kwara hujja game da rabuwan Qur'ani kashi uku kenan. To, haka nan idan muka zo kan maimaitawa alola da muke yi, maimaitawa sau uku lokacin Allah da muke yi, duk wannan maimaitawa sau uku lokacin Allah da muke yi, dukka yana wurin inda Allah sa raba Qur'ani kashi sau uku uku kullum. To ka gani ko? To sai Allah sai ya ce doka na farko, Allah ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shine ɓarayi da carfa. Doka na bai ce wala tuqamina, kada ka bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shine ɓarayi na bai da carfa. Doka na kusa Allah sai ce to wabtaki bayyana zalik sabila, ko hanya ta kankana haka. Kaga wannan shine ɓarayi na gudan carfa. To kaman kai ne ka ga ma dan uwanka cewa kada kai wannan, kada kai wannan, amma yi wannan. Allah ya mana dalla dalla dalla. Har ya faɗa a cikin suratul Isra'il aya na 12 ƙarshe aya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, mun yi bayanin komai cikakken bayani. To sai Allah sai ya gaya maka ya ce wala taj'al salatka, kada ka bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shine bare da tarfa. Doka nabi Allah ce wala tuqabila, kada ku bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shine bare nabi da tarfa. To kaga da bayyana da koya gaba ki da Allah hana mai ce kada mu yi su. Gani ko? Daga nan sai ya ba mu doka na kusa, to wabta ki bayyana zalunci za ku hanya tsakankana ka. To wannan hanya tsakankana ka shi ne kai ne zaka daina kokon shi ne kai baka bayyana ba, sana kuma kai ku sai mutum ya zo kusa kusa da kai zaka ji kamar wani na karatu, karatun ka zai zama to haka shi ne. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Kaga ban bayyana ko ba, ban bayyana ko ba, sai mutum ya zo kusa da kai zaka ji kamar wani na karatu. To ga baki ɗaya sallar ka tun daga sallar subhi, sallar zuhri, sallar asr, sallar magriba, sallar isha, shafa'i da wutri, nafila, tasbih, du'a, duk karatu da karanta cikin sadaka, duk karatu da karanta cikin tasbihi, duk karatu da karanta cikin du'a, duk za ku je da magwar shi ne kai baka bayyana ba sana kai ko ba, sai mutum ya zo kusa da kai zaka ji kamar wani na karatu. Wannan shi ne ɓarayi na kwanciyar kwani, wannan shi ne hanya tsakakana kan, wannan shi ne hanya da Allah zaɓa, wannan shi ne hanya tsakatsaki. To wannan kuma shi ne hanya Allah. Ko kwara hujja game da haka idan muka je cikin suratul Anfal aya na 24 ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahilul bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Yace ya ku da ku imani, ku ansa kiran Allah da manzon sa lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da dai ba ku da. Sannan ku sani cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki, sa'annan kuma a wurinsa ne za a tara. Yace wa alamu anna Allaha yahilul bainal mar'i wa qalbihi, ku sani cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki, sa'annan kuma a wurinsa ne za a tara. Kun ga ayat, kun ga shi, kun ga ko? Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki a ƙarshen ayat. Sannan sai babu doka cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshen sai ce to wa bata yi bayyana zalika za ko ba hanya tsakankana kana ga ina. Ko kun ga hanya tsaka take, hanya Allah ne babu shakka ciki. To gabaki ɗaya duk karatun ka cikin sallah, duk karatun ka cikin duk karatun ka cikin du'a, duk za ku ji da wuri shi ne kai baka bayyana sa na kai ko. To suna hanya tsaka take, hanya da Allah zamana shine faraki mafi kyau da canwa. Wanda idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18 ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahum Allah wa ulaika humul albab. Yace waɗanda su saurari kalma za a suka fara mafi kyau da cikin shi, waɗanda su ne Allah ya kira, waɗanda su ne masu bayyana. To kaga alqur'ani kalma Allah, to idan ku saurari alqur'ani, idan musulmai suka saurari alqur'ani sa'an suka fara mafi kyau da cikin, to ka gani hanya tsaka tsaki shine hanya Allah. To suna hanya tsaka tsaki, hanya Allah shine farki mafi kyau daga cikin alqur'ani. Kun gani ko? To wanda kenan. To yanda za ku gane ma hanya tsaka tsaki hanya Allah da kyau, kun ga na farko idan kuka kalla sama, sama na da yanayi uku, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin sama ke bulbul. Kun gani kwakwara hujja game da rabuwan Qur'ani kashi kenan. To idan muka zo ɓarayin Qur'ani, idan sama na tare da hasken shi gabaki ɗaya, kun ga wanda yana ɗauka daga safe zuwa yamma. Kun ga wannan ne lokaci ne mai tsawo, yana ɗauka awowi kusan awa 12. Kun ga lokacin nan yana da tsawo, yana da faɗi. Kun ga wannan shine ɓarai da carfa doka ta sa na kuma idan sama na tare da shi, kun gani da daddare ne zuwa waye gari, kun ga wannan lokaci ne mai tsawo, yana ɗauka awowi kusan awa 12. Kuma lokacin yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarai na mai tarfa. Amma lokacin da sama ke bulun bulun, kun ga lokacin da bai da tsawo, mintuna ne, lokacin nan siriri ne. Kun ga to wannan shine ɓarai na kwanciyar faɗi, wannan shine hanya tsakankana haka nan, shine hanya tsaka-tsaki da Allah za mana azumi, wannan kuma shine hanya Allah, suna hanya Allah kuma shine ɓarai mafi kyau daga cikin faɗi. To kaga ne ko? To wannan kuma shine layi da yake to tsakankanin fari da baki na fice, shine lokacin sama ke bulbul, dan saboda lokacin nan mintuna ne, lokacin nan siriri ne, bai da faɗi, siriri ne. To wannan lokacin da kuma shine bayan sallah asuba, lokacin sama ke bulbul.
Lokacin da Allah sa ba mu umarni cewa mu tsaye da cin sha, ma'ana mu ɗauki azumi. Wannan lokacin kuma shine bayan sallar magariba kafin sallar isha, lokacin sama ke bulbul. To lokacin sama ke bulu bulu bulu, wannan shine barai na kurcar kwani, wannan shine hanya tsakankana kana, wannan shine hanya tsaka tsaki da Allah sa zamana, wannan shine a azumi, wannan shine hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shine barayi mafi kyau da tarfa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayani a cikin suratul Baqara aya na 187, ƙarshen aya ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama. Yace ku tsaya da cin sha lokacin da layi ke to tsakankanin farar baki na, sannan kuma ku sha azumi ku lokacin da ya fara yi. Ka gane ko? To kun gane ko? To layi da yake to tsakankanin farar baki na da fijir shi da lokacin da sama ke bulbulu, dan soba lokacin nan mintuna ne, lokacin da bai tsawo, siriri ne. Kun gane ke? To haka yi ko? To wannan kuma lokacin shine bayan sallah asuba, lokacin sama ke bulbulu, lokacin da Allah ya ba mu umarni mu tsaye da shi da sha, ma'ana mu ɗauki azumi. Lokacin kuma shine bayan sallah magariba kafin sallah isha, lokacin sama ke bulbulu. To lokacin da sama ke bulbulu, wannan shine barayi nan kwada sarƙwa, wannan shine hanya tsakana kana, wannan shine hanya tsaka tsaka da Allah ya zama da azumi, wannan shine hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shine barayi mafi kyau da tarfa. Daga nan sa idan muka zo kan sallah, sai Allah sai ya ce to wala taj'al salatka, kada ku bayyana sallah. Idan ka kuskura ka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah, kaga wanda ke nesa zai riƙa yana jin karatun ka, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine bari da tarfa. Allah ya ce wala taj'al salatka, kada ku bayyana sallah. Har ya kai cewa musulman zamani suna bayyana sallah, har ya kai ga cewa suna bayyana sallar su, suna amfani da loudspeaker don saboda wanda ke nesa ya riƙa yana jin karatun ka. To kai ko? To Allah sai ya ce to wala taj'al salatka, kada ku bayyana sallah. Idan ka kuskura ka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah, to kaga wanda yake nesa zai riƙa yana jin karatun ka, kaga wanda yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine bari da tarfa. To sai Allah sai ya ce to wala tukhafit biha, kada ku ɓoye sallah. Idan ka kuskura ka ɓoye sallah kamar yadda musulman zamani suke ɓoye sallah, kaga wannan ma yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine bari na da tarfa. To kwara hujja da wagar cewa ɓoye sallah yana tsawo, yana da faɗi. Kaga idan ka je cikin suratul to ha aya na 7 ya ce wa in tajhar bil qawlika fa innahu ya'lamu sirra. Idan ka bayyana ibadan ku, to Allah ya san sirri da kuma abin da ke cikin duhu duhu. Yace idan ka bayyana sallah, Allah ya san sirri abin da kuma da abin da ke cikin duhu. Yace fa innahu ya'lamu sirra, fa Allah ya san sirri kuma da abin da ke cikin duhun duhun duhun. Kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. To sai Allah sai ya ce to wala tuhafi da kada ku bayyana sallah. Idan ku kusura ku ɓoye sallah kamar yadda musulmi za su ɓoye sallah, kaga wannan yana tsawo, yana da faɗi. Wanda shi ne bari na bin sarfa. Daga nan sai Allah sai ya ce to wabtagi baina zalik suna kuma hanya tsakankana kan hanya tsaka tsaki, shi da kai da zaka daita buƙur ka, shi da kai baka bayyana ba sana kuma kai ba, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zaka ji kamar wane na karatu, shi da kuma haka alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kaga ba bayyana kuma ba, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zaka ji kamar wane na karatu. To kaga wannan bai da faɗi, siriri ne. To kaga wannan shi da fara na kurtar kwani, wannan shi da hanya tsakakana kana, wannan shi da hanya tsaka tsaki da Allah sa zaɓa nasa, wannan kuma shi da hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shi ne fara mafi kyau da can. Kun gani a sallah kenan da azumi. To haka nan kuma shi da to bai ta haka nan kuma idan muka zo kan hukunci, kun gani hukunci idan ka tada mutane biyu suna faɗa, kaga kana shiga tsakankanin sai ka ware hana karan faɗa. Gani ko? To Allah sai ya ce to walamu anna Allah yahilul bayna marka, kusan cewa Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya. Sa'annan da ka zo zaka rafa faɗa, ka shiga tsakankanin su ne ka ware hana karan faɗa. Allah ya ce walamu anna Allah yahilul bayna marka, kusan cewa Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya. Sa'annan sai ba mu doka cikin suratul Isra'i aya ta 110 ƙarshe sai ya ce to wabtaki bayna zalika, za ku hanya tsakankanin ka. To gani ko? To da ka zo zaka yi faɗa, ka shiga tsakankanin su ne sai ka ware hannun karfar faɗa. To daga nan sai ka zo, idan ka zo ɓarin Qur'ani, mutumin da ke hannun dama wanda ke faɗa da wanda ke hannun hagu, kaga wanda shi da ɓarin idan charfa. Mutumin da ke hannun hagu wanda ke faɗa da wanda ke hannun dama, kaga wanda shi da ɓarin idan da charfa. To kai da ka shiga tsakankanin suka ware hannun karfa ɗin, kaga wanda shi da ɓarin idan charfa, wanda shi da hanya tsakankana kar, wanda shi da hanyar Allah. Su da hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi da charfa. To kaga hanyar Allah ka bi karɓa wannan faɗa. Daga nan sai ka duba wane ne mara gaskiya, wane ne mai gaskiya. Mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiyar shi, wannan shine ɓarayi da charfa ne. Mai gaskiya sai ka bashi gaskiyar shi, wannan shine ɓarayi na da charfa. To hukunci da kai tsakaninsu da adalci, wannan shine ɓarayi na kwanciyar kwani, wannan shine hanya tsakankana kar, wannan shine hanya tsakanin hanya Allah kai amfani da shi kai hukunci nan, wannan kuma shine hanya Allah. To su da hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da charfa. To mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiya shi, ko da ce ya to da gwalagwale da ya cika duniya da shi, domin saboda baka, domin saboda ka mara mai baya, kada ka mara mai baya, ka bashi rashin gaskiyar shi. Idan ko ka mara mai baya, kaga wannan zai ɗauki, wato hukunci na zai ɗauki lokaci mai tsawo, zai ɗauki lokaci mai tsawo, dan saboda hukunci wanda mai gaskiya ba zai yadda ba, kuma zai iya kaiwa wajen wani hukuma. To kaga zai ɗauki lokaci mai tsawo, kaga wanda yana tsawo yana da faɗi. To Saboda haka mara gaskiya ka bashi rashin gaskiya shi, ko da ce ya tona gwalagwale ne ya cika duniya da shi, domin saboda ya baka, domin saboda ka mara mai baya. Kada ka mara mai baya ka bashi rashin gaskiya shi, kaga wannan shi da bari ɗaya tsakwa. Mai gaskiya ko da ce bai da komai ne ka bashi gaskiya, kaga wannan shi da bari na da tsakwa. To hukuncin da kai tsakaninsu da adalci, kaga wannan lokaci dan kaɗan za ka yi amfani su kai hukunci tsakaninsu, kaga wannan bai da fa'i siriri ne. To kaga wannan shi da bari na da charkwa, wannan shi da hanya tsakankana kar wannan shi da hanya Allah. To so da hanya Allah kuma shi ne bari mafi kyau da charkwa, shi da hanya tsaka tsaki da Allah za mana hukunci. To haka ne idan ka kalla ganye gashi nan, kun ga ganye ga nan siriri ne layi da ke tsakiyar ganye, shi da hanya tsaka tsaki hanya Allah da ke ganye gashi nan, hanya tsaka tsaki hanya Allah da ke kan gashi, to ga nan siriri ga nan tsakiya. Haka nan a cikin mu ga nan layi da ke tsakiyar cikin ga nan siriri ne, hanya tsaka tsaki hanya Allah ke. Haka nan kuma a cikin dabba da wanda suka zama cikin daji da wanda suka zama gida da wanda suka zama cikin ruwa da kwana cinako da kyashi, za ku ga layi da ke tsakiyar cikin siriri ne haka kuke tafiya. Wannan ke to nan wurin shi ne yadda hanya tsaka tsaki hanyar Allah ke cikin hadisin Allah, shi ne Alqur'ani Allah ya zaba mana shi a sallah, azumi, a hukunta duk wani al'amura, haka yake cikin hadisin Allah, hadisin Allah wanda Allah sai ko kafin Alqur'ani shi ne Injila, Zabura, At-Taura, duka hadisai wanda Allah sai ko annabawa da shi. Yadda Allah ya zaɓa mana haka kuma yadda yake jikin mu haka nan jikin duk mutane da Allah halitta wanda suka kafin mu, haka nan hanya tsaka tsaki hanya Allah ke cikin su. Haka nan kuma yadda hanya tsaka tsaki hanya Allah ke jikin wannan gashin tsuntsu, jikin tsuntsu, haka nan yake a cikin duka wannan zamani da Allah halitta wanda su kafin mu, haka nan hanya tsaka tsaki hanya Allah ke cikin su. Haka nan kuma tsuntsu da Allah zai halitta ba da tsuntsu da Allah ta zamanin hanya tsaka tsaki za ka shi a cikin su, a cikin gashi. Haka nan kuma hakan nan mu jikokin mu, tsuntsu da Allah zai halitta zamanin za ka da shi hanya tsaka tsaki hanya Allah a gashi a cikin mu ma duk gashi nan, duk ga yana a cikin gashi, a cikin ganye, cikin ciyawa wanda sa halitta. To ka gani ko? To wanda kenan ma yi qala laka illa man qarqiran sun qabla. To bai ta haka nan kuma idan muka je kwakwara hujja da gane, kaga idan muka je cikin Suratul Ma'ida aya na 14 zuwa na 15. Aya na 14 ya ce wa min allazina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanassu hazzan mimma dhukiru bih fagwayna bainahum al-adawata baghdha ila yawm al-qiyamah. Wato aya na idan muka je cikin Suratul Ma'ida aya na 13 zuwa na 14, aya na 13 ya ce, aya na 13 ya ce ga ayan nan, kun ga aya na 13 zuwa na 14, aya na 13 ya ce fa bima naqadihim mithaqahum la'anahum wa ja'alna qulubahum qasiya yu'allifuna al-kalima min ba'di mawadihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi faghwayna bainahum al-adawa فنذكر مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفحوا إن الله يحب المحسنين. Daga nan sala sai ce to waɗanda suke kira wato Yahudawa kenan, saboda sabawa alƙawarin su. Daga nan muka sa zuciyarsu ya zama to ya girma da ƙarfi, wato da abun nan da ƙarfi, suna canza kalma daga inda yake, sun manta da ɓarayi mafi kyau daga abin da aka aiko musu, daga abin da aka daga sako abin da aka aiko musu na sako shine at-Taura ke wanda Allah ya aiko musu da at-Taura. Sun manta da ɓarayi mafi kyau, wa nasu hazzan mimma zakiru bi, sun manta da ɓarayi mafi kyau na hadisin Allah shine at-Taura wanda Allah ya aiko musu da shi. To kaga hanya tsaka tsaki hanya Allah ke da ke cikin Alqur'ani shine kuma ke cikin hadisin Allah shine at-Taura. Kun ga shi ko? Bai ta haka nan. To kaga ko? To yanda hanya tsaka tsaki hanya Allah ke cikin hadisin Allah shine Alqur'ani, haka nan hanya tsaka tsaki hanya Allah ke cikin hadisin Allah shine at-Taura, shine kuma barayi mafi kyau na at-Taura. To haka nan kuma idan ka je aya na 14 ce wa min allazina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukiru bih faghwayna bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamati, ila yawm al-qiyamati wa sawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'u. Ga aya ya ce kuma wanda suke nasara shine wato Kiristoci da sauransu kenan, saboda wato sun ɗauki alƙawari amma sai suka manta da ɓarayi mafi kyau na abin da aka aiko musu na sako da aka aiko shi da Injila, ɓarayi mafi kyau na Injila wanda Allah ya aiko musu da shi.
Daga nan sai Allah sai ya to sai sa nan muka sa zuciyarsu suka zama to wato makiyan juna har zuwa ranar kiyama. Daga nan Allah sai ya ce zan ba su bayani game da inda suke kuskure. Duk abin da suke Allah zai ba su bayani, zai musu bayani. To ka gani, fa nasu hazzan mimma zukiru bi, sun manta da barayi mafi kyau na hadisin Allah shine Injila wanda sai ko su ce hanya tsaka tsaki hanya Allah kenan, yadda ke cikin hadisin Allah shine Alqur'ani, haka nan kuma yake cikin hadisin Allah shine Injila wanda sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Ka gani, hanya tsaka tsaki hanya Allah yadda yake cikin hadisin Allah shine Alqur'ani, haka da yake cikin hadisin Allah shine Injila. Yadda hanya tsaka tsaki hanya Allah ke barayi mafi kyau na hadisin Allah shine Alqur'ani, haka nan hanya tsaka tsaki hanya Allah ke barayi mafi kyau na hadisin Allah shine Injila. Ka gani ko? Sannan kuma ku duba ku gani jikinmu ga yanan layi nan da ke tsakiyar jikinmu da ga yana cikin ganye, haka nan yadda Allah ya halice mu a cikin mu layi ke tsakiyar jikinmu a zamanin namu, haka nan a zamanin Annabi Isa, haka nan Allah ya halice da layi hanya tsaka tsaki hanya Allah da ke tsakiyar jikin su layi nan, haka nan kuma za a ga shi a cikin ganye, jikin itace, duk ga yana a cikin abubuwa da muke ce haka ne yake har kannan mu jikokin za su kaga ko shine wato kwakwaro da Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ma yuqalu laka illa man qad qila li rusul min qabl. Duk abin da nace muku shi ne nace ma annabawa da su suka irin abin da Allah ya ce mana shi ne Allah ya ce ma annabawa da su suka ga yadda ke kenan ilimi da ke bayan haka da bai da shi. Saboda haka yadda hanya tsaka tsaki Allah ya zaɓa mana shi a sallah, haka nan Allah ya zaɓa ma duk annabawa da su. Yadda Allah ya ba mu ne ce ba hanya tsaka tsaki a sallah, a azumi, a hukunci, da wani al'amura, haka nan Allah ya gaya, haka nan Allah ya gaya ma annabawa da su kafin mu, haka ne ya rubuta cikin hadisan su. Ka gani ko? Haka da ya rubuta cikin su hanya tsaka tsaki hanya Allah yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canzawa. Na je cikin Alƙur'ani Allah ce wallan tajid sunnatul lahi tabdila, ba za ka taɓa ganin sunnan Allah canza. Wannan ke saboda haka ilimin da ke ba haka na bai da saboda haka ina ganin zan tsaya ke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.